Sai matsala ta 12. Inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin banza, ba gidaje, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Wai mai iddi'a'in musulunci ya iya buɗe baki ya faɗi irin wannan mummunan kalami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wallahi Allah bai halicci wata halitta wadda yake so tamkar Annabi Muhammad ba. Babu ta. Min al-awwalina wal akhirin, babu kamar Annabi Muhammad. Amma tare da haka ko mutum ya iya ƙarfin hali ya buɗe baki ya ambaci irin waɗannan miyagun kalmomi ga Annabi. Haka ‘yan uwa musulmi masu sauraro, mu yi haƙuri, muna faɗi ne domin mu karantar da mutane irin ɓarnar da yake karantarwa ko? Domin idan muka yi shiru ba mu faɗi ba, wasu ba za su san ɓarnar da yake aikatawa ba. Tunda da yawa akwai waɗanda suke biye shi ba su san aibi ne ba. Don haka wanda bai san aibin wannan malamin ba ya san ga aibi ne nan. Wanda bai san aibin aƙidar kogo ba, to ya san ga aibin nan na yan kogo. Wa menene hujjar da yake son ya kafa wajen nuna cewa Annabi shashasha ne, mutumin banza, ba gidaje, mai taɓe ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza? Yana so ya yi amfani da wani hadisi ne ya mirɗa shi, ya yi cuwa-cuwa kamar yadda ya saba. Hadisin da Imamul Bukhari ya zo da shi a gurare bakwai cikin littafin shi na Sahih. Ya zo da shi a hadisi na 114, hadisi na 3053, hadisi na 3168, hadisi na 4431, hadisi na 4432, hadisi na 5669, hadisi na 7366. Sannan Muslim ya zo da shi a Sahih, hadisi na 637, ya zo da shi da lafuzza daban-daban. Za ka iya samun shi a littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani, juz'i na 7, shafi na 823. Ta mu ɗauki hadisi na 114 cikin Sahihul Bukhari. Mu ɗauki hadisi na 114. Imamul Muhaddisin Abu Abdullahi, wato Imamul Bukhari, yana cewa, mun zan gunci isnadin zuwa ƙarshen shi, an Ubaidillahi ibn Abdullahi an ibn Abbas, hadisin na Abdullahi dan Abbas ne. Na gunci isnadin ne saboda lokaci. Ƙala ya ce, lammashtadda bin Nabi sallallahu alaihi wasallama waj'uhu, lokacin da rashin lafiyar manzon Allah ta yi tsanani, sai aka samu wata ranar Alhamis, wadda wannan ranar ta Alhamis rashin lafiyar ta fi tsanani bisa ga kowane lokaci. Daga wannan Alhamis manzon Allah ya rayu Juma'a, Asibin, Lahadi, ranar Atanin ya rasu. Don haka kwanaki 4 gabanin duniya ta yi babban rashi wanda ba ta taɓa iri ne ba ko ba za ta sake iri ne ba. Shine rashin babban masoyan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah na kwance bisa gadon shi na rashin lafiya. Wasu shura na Sahihul Bukhari suka ce wasu sahabbai sun zo ma manzon Allah, sun ga rashin lafiya ta yi tsanani kawai ba zai tashi ba. Sai suka neme shi da ya rubuta musu wani takarda wadda za su yi riko da ita, bayan wucewar shi ba za su halaka ba. An fahimci wannan?
Don haka kamar su suka matsa ma manzon Allah, gashi cikin tsananin rashin lafiya. Don haka manzon Allah ya ce, "Utuni bi kitabin," ku zo mini da takarda, aktubu lakum kitaban, domin in rubuta muku wata wasiƙa, in rubuta muku wani abin rubutawa, la tadillu ba'dahu, wanda ba ku ɓacewa bayan shi. Matsawar da ne rubuta muku shi ba ku ɓacewa. A wata ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku zo mini, otuni bil katifi, ku zo mini da allo wannan na kafaɗa, yana yiwa kafaɗar raƙumi ko? Wadda wati, da tawada ta rubutu, awil lauhi, ko kuma allo wadda wati da tawada. Kun ga idan allo ne aka zo mai da shi, zai rubutu bisa allon ko? Rubutun kenan ba mai yawa ba ne. Idan muka duba allo a gabanai, an gane? Surface ne na gaba. Muna da dorsal surface nashi ko? Muna da anterior, muna da posterior surface nashi. Anterior surface nashi wanda ake kira subscapular fossa, shi yake da faɗi. Malama anatomy suna kira ne subscapular fossa. Shi yake da isasshen surface inda za a iya ɗaukar abin rubutu a yi rubutu. Don haka manzon Allah ya ce a zo mishi da shi. Ya ce zan rubuta muku wani littafi, wani abin rubutawa wanda ba ku ɓacewa idan kuka yi riƙo da shi bayana. Don haka sahabbai suka shiga saɓani. Wasu suka ce a ba manzon Allah littafin, a ba shi allon ya rubuta, ko kuma a ba shi abin da duk ya ce a ba shi dai ya rubuta wannan domin kada a ɓace. Wasu suka ce a'a, ba sai an ba manzon Allah ba. An fahimta? Suka kawo nasu hanzari kamar yadda za mu karanta. Sai aka samu saɓani wannan gurin. An gane? Faƙalu, wasu suka ce, malahu, wai me ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Faƙalu, suka ce, hajarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa rashin lafiya ta buge shi ƙwarai, kamar yana zance na me ake kiran, kamar wanda ke bacci ya yi zance, yana sabbatu, yana sabbatu ne na rashin lafiya. An gane? Kamar yadda ruwaya take a Bukhari, hadisi na 353, a Muslim ruwaya ta biyu ƙarƙashin hadisi na 637, suka ce hajarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana subbatu ne. Wanda na ɗauko bayanai ga sunan malamai suna bayanin menene kalmar hajara ɗin nan. Akwai lokacin da kalmar hajara take zuwa da ma'ana mai kyau, akwai sadda take zuwa da ma'ana mara kyau, kamar yadda yake cikin Lisanul Arab na Ibn Manzur, juz'i na 3, shafi na 189. An fahimta? Yace ana cewa alhujuru yana nufin alƙabihu min alkalam, zance mara kyau. Yana ce, ya ce a hajaratil jariya, a hajaratil jariyatu, ya ce shababan hasanan. Kaga nan ma'ana ce mai kyau. Yace wal muhjiru, ya ce aljayyidu aljamilu min kulli shay'in. An gane? Wakila alfa'iqul fadil ala ghairihi. Yace ana cewa jamalun hajarun wa kabasun hajarun, ya ce hasanun karimun kenan. Ana cewa hazal makanu a hajaru min haza, ya ce ai a hasanu. Ya kawo maganganu ma'ana mai kyau da mara kyau. Sa'an nan na biyu, Idan muka koma An-Nihaya fi Garibil Hadis na Ibn Asir, za mu ga ya ɗauki wannan hadisin ya yi magana a kan shi a juz'i na 5, shafi na 127, wadda magana kuma ta dace da abin da ya zo a Lisanul Arab, duk da yake ana koma ma Garibul Hadis ne in matsala ta samu ko, amma na shiga har Lisanul Arab ne saboda maganin shubuhar masu shubuha. A juzu'i na 3, shafi na 189 zuwa shafi na 190, cewar da suka yi hajara shi ne yake son ya fassara. Ya ce wa fil hadisi ƙalu ma sha'anhu a hajara, sai an kasa alifin ko, ai ikhtalafa kalamuhu bi sababil mardi ala sabilil istifhami, ay hal tagayyara kalamuhu wa ikhtalata li ajli ma bihi min al mardi. Qala Ibn al Asir: haza ahsanu ma yuqalu fihi. Fassara mafi kyawu, in mun koma kaga hajara ɗin nan, sun ce manzon Allah yana sabbatu. Shina Alhafiz cikin Fathul Bari, juz'i na 7, shafi na 822, ya ce ƙalahu ba'adu man qaruba dukhulihi fil Islam. Bakin shiga musulunci su suka yi wannan maganar, an gane? Bakin shiga musulunci su suka yi wannan magana, suka ce manzon Allah ya shiga sabbatu na rashin lafiya, kada a kawo takarda ya rubuta wani abu ya zan sabbatu ne na rashin lafiya. Ana kama sababbin shiga musulunci don sun yi wannan saboda rashin sani. Rufi'a an ummatil khat'u wan nisyanu mastukrihu alaihi wa mastukrihu alaihi ko kaga sun yi abu bisa ga rashin sani. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kaga sun yi abu bisa ga rashin sani. Sababbin shiga musulunci suka ce manzon Allah yana sabbatu ne, sai suka laƙa ma Umar, har aka samu wani mutumin Neja ya ce don haka Umar kafuri ne. Imam Badaruddin Al'aini a littafin Umdatul Qari, juz'i na 16, shafi na 441 zuwa shafi na 442, Badaruddin Al'aini, an gane? Shi ma ya tofa nashi albarkacin baki a wannan gurin, ya ce innal lazina qalu ma sha'anuhu ahajara aw hajara, waɗanda suka ce manzo Allah shin ko ya fara subbatu ne, suna tambaya da waɗanda sun ce ya kai subbatu ne ma yake yi. Yace humul lazina kanu qaribai al-ahadi bil Islami, su ne waɗanda ba su daɗi da musulunta ba, walam yakunu alimina, ba su zamo masu ilimi ba, bi anna hazal qawl, da cewa irin wannan zancen na cewa manzon Allah yayi subbatu, la yaliqu, bai halatta, bai cancanta ga manzon Allah, bai cancanta an yi qala fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, a faɗe shi ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'annahum zannu, saboda su a iya tasu wuta sun zaci annahu, cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama misla gairihi, daidai yake da sauran mutane, min haisu ɗabi'a albashariya, ta fuska ta ɗabi'a ta ɗan adam. Ɗan adam yakan shiga rashin lafiya ya bugu ko har ya kai ga yana subbatu. Su da shi ma annabi haka yake. Idza ishtadda alwaja'u, idan zazzaɓi ya tsanani, ala ahadin minhum, akan ɗaya daga cikin su, takallama, sun san da cewa yakan yi zance min gaire ta harin fi kalamihi, ba tare da kirdado ga abin da yake faɗi cikin zance ne ba. Wale haza, don haka ne ƙalu, suka ce istafhimuhu, ku tambaye shi, li'annahum lam yafhamu muradahu, domin ba su fahimci mi manzo Allah ka nuhi ba. Wa min zalika waqa'a bainahum at-tanazu hatta ankara alaihim annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta nan na suka kama jayayya har manzo Allah ya yi musu musu, ya kore su, ya ce kowa ya watsi. Da haka waɗanda suka ce manzon Allah yana subbatu, wayan iri ne? Baƙin musulunci ne ko? Domin ko shi 'yan hadisi ya zo, kamar yadda Imamu Ali ya ba mu umarni, ya ce in za ku fassara shi ku yi mai Hadisin kyakkyawar fassara. Kada ku yi mummunar fassara, ku yi fassara wadda ta cancanci annabi. To fassara da ta cancanci annabi a nan shine a tabbatar da waɗanda suka ce hajara ɗin nan baƙin musulunci ne. An gane? Kaga kowa ya kuɓuta. Da ba baƙin musulunci ba ne, da annabi ya yi musu musu, ya yi musu faɗa, ya ce ni za ku ce maka za wani ai kun fita musulunci, ko kuma wani wannan magana faridda ce. To amma baƙin musulunci ne, ba ni na faɗi ba, manyan malamai suka faɗi. An gane? A wata ruwayan ta Bukhari, hadisi na 3600 da 168 da 4431, Muslim hadisi na 637, hadisi na farko ƙarƙashin wannan nambar, ya ce faƙalu malahu, sai wasu sahabbai sun ce wai me ya samu manzon Allah? A hajarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin manzon Allah yana subbatu ne? Yace to abin da ake nufi da wannan, lokacin da bakin musulunci sun ka ce a gar a ba manzon Allah takarda yayi wannan rubutun, domin manzon Allah yana cikin rashin lafiya, yana subbatu ne na rashin lafiya. To shine sai masu ilimi cikin sahabbai suka ce, e yanzu kuna nufin a hajarar Rasulullahi, manzon Allah na sumbatu? An gane? Musu ne suke musu. Alhafiz ya ce ƙalahu, sun faɗi wannan zance ne munkiruna, suna masu yin musu, alaman mana ahul katifa, akan waɗanda sun ka hana ma manzon Allah wannan kafaɗa ta allo na raƙumi domin ya yi rubutu. An gane? Wadda wata da kuma taddawa. Ya ce wa haza a hasanul ajoyi ba. Alhafiz ya ce wannan shine mafi kyawun amsa wadda za a bayar. Don haka marasa ilimi sun ce manzon Allah na sumbatu, masu ilimi kuma sun ce yanzu kuna nuhin manzon Allah ka sumbatu? Kun ga musu suke musu ko? To ƙala Umaru, sai Umar ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kai jama'a ku sani fa annabi sallallahu alaihi wasallam galabahul waja'u, rashin lafiya, zazzaɓi ya rinjaye shi, kuna ta yaya, kuna ta yaya gaba ne, me yasa kuke yin haka? Don haka Umar menene yake musu? Cewa manzon Allah fa rashin lafiya ta rinjaye shi, bai kamata ana yaya gaba gare shi ba. To Umar ya yi wani tunani, ya gane cewa manzon Allah ma ya ce a kawo ya rubuta na domin ya jarabta su. Shin sun yadda da littafin Allah ya isa musu, ko kuma suna ganin akwai wani abu wanda ya fi littafin Allah wanda zai shirya da su sama ga littafin Allah? Don haka Allah ya jefa ma Umar wannan tunanin, ya gano irin haka. Da haka ya ce wa inda na kitabullahi, kai ku sani gurinmu akwai littafin Allah, hasbuna, ya isan muna yi. Duk shirye da muke so akwai ta cikin littafin Allah. Sai wasu suka ce awo lalle magana Umar haka take. Faktalafu, sahabbai suka saba gaban manzon Allah. Wa kasurar lagatsu, yaya ta yi yawa, kuwa ta yi yawa. Waɗannan su ce kuna nufin manzon Allah yana subbatu, waɗancan su ce subbatu ne yake. Shi kuma ya ce a jarabawa ce manzon Allah ke muna, ku daina yaya gaban shi, bai da lafiya, jarabawa ce ke muna, ai babu abin da ya kai littafin Allah. An gane? Ibn Hajar a Fathul Bari, mujallar na 7, shafi na 823, ya ce wa alallazi qablahu, akan ra'ayi wanda yake gabanin wannan, ya ce kana zalika al'amr, wannan horon da manzon Allah ya na cewa a kawo takarda ya rubuta littafi wanda ba a bacewa, ya ce ikhtibaran wa imtihanan, wannan horo ne na jarabawa kurum, annabi na yi ne ya jarabta su ya gani. Yace fahadallahu Umara, sai Allah ya shiryar da Umar, ya ganar da Umar limuradihi, ga abin da manzon Allah ke nufi. Wa khafiya zalika ala ghairihi, amma wannan ya bace ma wasu ba su gane ba. An gane wannan? A juz'i na 7, shafi na 822.
Yace anna qaula Umara, cewa zancen Umar hasbuna kitabullahi, yace min quwwati fiqihi, wannan yana cikin ƙarfin fiqihun Umar, wa daqiqi nazarihi, da duka kuma zurfi na nazarin Umar. Umar yakan tsaya dubi abu very deep. To ai manzo Allah abinda Umar ya diba ya riga ya muna, ya ce taraktu lakum, taraktu fikum saqilaini, na bar abubuwa guda biyu masu nauyi gare ku, lan tadillu in tamassaktum bihima, ko lan tadillu ba'adi, cewa in kun riko da su ba ku bacewa bayana. Yace kitabullahi, na bar littafin Allah. To tunda haka nan ne manzo Allah ya riga ya faɗa musu in an yi riko da littafin Allah ba a bacewa. To kenan wannan littafin da annabi ke cewa utuni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu, kenan littafin Allah ne. Umar ya riga ya gano haka. Don haka ina laifin Umar yake cikin nan? Sannan da Umar ya yi laifi, manzo Allah na ƙyale Umar? Ai da manzo Allah ya ce Umar baka yi daidai ba. Don haka manzo Allah ya jarabta sahabbai ne ya ga menene ƙarfin fahimtar su. Sai gane cewa Umar kenan ya fi su ƙarfin fahimta. Abdullahi da Abbas yana cikin masu fahimtar cewa lallai lallai dai takardar nan dai manzo Allah na nufin takardar. Don haka kuka yake ce yana faɗin musiba, dukkanin musiba ma hala baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa baina kitabi, abinda ya shiga tsakanin manzon Allah da littafi ne ko? Shina fakaraja Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya fita ya kula yana cewa innar raziyata kullar raziya, lalle musiba dukkanin musiba, ma hala baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina kitabihi, abin da ya shiga tsakanin manzon Allah da wannan littafin. Da an bar manzon Allah ya rubuta wannan littafin da shikenan an huta. Shi kuma Umar yana ganin cewa Abdullahi dan Abbas ƙaramin yaro kake, baka fahimta ba. Fahimta mafi kyau, manzo Allah yana jarabta mu ne ya gani shin muna zaton akwai wani abu da ya fi littafin Allah shirye suwa. An fahimci wannan? Don haka ina laifin Umar cikin wannan maganar? Idan ka ce za ka ba wannan hadisin mummunar fassara, kai kullum so kake ka cakuɗa abin, to ba Umar ɗaya za ka suka ba. Domin da manzon Allah ce zai rubuta takardan, Umar ya ce littafin Allah ya san muna, shikenan sai Umar ya hana manzon Allah rubutawa. Ashe Umar ya isa ya hana manzon Allah yin bayanin wahayin da Allah ya saukar mai? Umar ya isa? Yaƙi nawa manzon Allah, yaƙi 30 da wani abu manzon Allah ya wajen tabbatar da wahayin Allah, sai yanzu Umar zai hana shi? Sannan bayan wucewar wannan lokacin manzon Allah ya kwan 4 bai bayyana ko menene ba. Ai wannan ya nuna jarabawa ce. Da yana nufin wani abu to da ya faɗi wannan abin tunda sun fita. Sannan in ma har za ka ƙaddarta wani abu wanda manzo Allah ke so ya rubuta, to ka ƙaddarta khalifancin Abubakar ne. Domin ku muna da hadisi a Sahihul Bukhari da sauran littattafai daban-daban, kamar littafin Sahihu Muslim hadisi na 2387. Ibn Abi Asim ya zo da shi a cikin As-Sunna, Imam al-Baihaqi ya zo da shi a cikin Dalailun Nubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ummul Mu'minina Aisha, ya ce da ili Abdurrahman, ki kira mini Abdurrahman bin Abi Bakarin, ɗan ɗan Abubakar, aktubu li Abi Bakarin kitaban, domin in rubuta mu Abubakar wani littafi, la yaqtalifu alaiha ahadun ba'adi, wanda bayan wucewa ta babu wanda zai koma saɓani. Ta shirya haka ta je a kirawo Abdurrahman ɗan ɗan Abubakar, sai manzo Allah ya ce ki dawo ki ma ki zaman ki. Wa ya aballahu wal mu'minuna Na samu wahayi, Allah ya ce ba zai yadda ba. Haka ma muminai sun ce ba za su yadda ba face Abubakar. Abubakar ɗin nan dai ne. Don haka Allah ya ce ba zai yadda wani ya karɓi lamarin Abubakar ba. Don haka dawo zaman nake ba buƙatar rubuta. Don haka in ma har akwai wani abin rubuta, akwai wanda ya wuce wannan? Don haka khalifanci Abubakar ne in ma wannan ne. Kuma Allah ya riga ba shi labari cewa no need, Allah zai yi tsaye ko mumine za su yi tsaye su ga cewa Abubakar shine khalifa, kuma haka ta faru. To amma a nan sai ya laƙe ma Abubakar, Abubakar ya laƙe ma Umar. Ai Umar shi a dalilin duk batar da ake ciki yau. Ba don da Umar ba da ya hana manzon Allah rubuta wannan takardan, da shi kenan ba wanda ya ɓace. Umar shine dalilin ɓacewa. To gabanin ka zargi Umar, zargi Annabi Adam, shine dalilin zuwan mu duniya ma gaba ɗaya har a samu mai ɓacewa. Ko ba haka yake ba? Wane ne dalilin mu zo duniya? Ba don da Annabi Adam ba da muna ina? Da muna aljanna. An yi muƙabala tsakanin Annabi Musa da Annabi Adam. Annabi Musa ya ce, ya Allah, gwada mai Annabi Adam. Aka gwada mai shi. Ya ce, ya kai Adam, kai ne fa wanda Allah ya halitta biyadihi, ya sa ka aljanna, amma ka zo ka saba ma Allah, kai dalilin da ya sa aka kawo mu cikin wannan duniyar. Kaga an kawo mu cikin duniya, wani ya shiga wuta, wani ya shiga aljanna ko? Ba don Annabi Adam ba duk da muna cikin aljanna, babu batun wani ya ɓace ya shiga wuta. Sai Annabi Adam ya ce, to kai ko ya kai Musa, ya za ka yi da kaddara wadda Allah ya riga ya rubuta tun gaba ne ya halicce ni? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah ya ce. Don haka babu makawa wannan kaddara sai ta faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, ya ce a wannan muƙabala Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya kada Annabi Musa. Don haka wannan kaddara ce ta cewa haka za ta faru. Sannan waccan jarabawa ce annabi ke yi. Sannan wannan littafin na Alƙur'ani duk mun karke shi ga baki ɗaya ba mu ɓacewa. Rashin riko da shi ne. Sannan da abin a ce wata takarda ce da ita ma in mun kai mata yadda muka wa Ƙur'ani yau, wallahi sai mun ɓace. Ai sai in an yi riko da abin da ke ciki ko sannan ne ba a ɓacewa. To a yi riko da Ƙur'ani a gani in za a ɓace. Ko akwai wanda zai buɗe baki ya ce in al'umma suka yi riko da Ƙur'ani za su ɓace?
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
To Allah rahma, Allah dai shi maka albarka. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu kiyaye da wannan. Sai ce ai Kirista na can suna ta katun ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ta menene, duka wannan hauka ce. Muna ɗauka shari'ar wajen Kirista? Kirista har suna da abin da za su faɗa ma musulmi? Suna da shi? Waɗanda ga sunan muna ganin fina-finan su tsirara, suna romantic films, mace ta tuɓe tsirara, namiji ya tuɓe tsirara su yi zina, su suke da abin faɗa ma wani? Ga sunan suna kashe mutane ƙasashen duniya, su suke da abin faɗa wa mutane? Wannan abin kunya ne abba su aikata ba? Allah bai ba mu labarin su ba? Sannan ka ce wai sai mun daina aikata abubuwan da sai mun soke hadisai da nusus waɗanda Kirista ke zana katun ko kuma Yahuda ke zana katun suna sukan mu da su, menene da menene. Babu yadda za a yi kai ma Kirista ko kuma Yahudawa daidai ma dama kana bisa addinin Musulunci. Allah maɗaukakin sarki cewa yake walan tarda ankal yahudu.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Allah maɗaukakin sarki ce walan tarda ankal yahudu, Yahudawa ba za su yarda da kai ba, walan nasara, haka ma nasara ba za su yarda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkin su. In dai don kai musu daidai na abu ya yi musu daidai su daina zagin musulmi ne, to ba za su yadda da kai ba sai ka bar tafarki addinin Allah ka dawo zuwa ga tafarkinsu.
Don haka in mai abin faɗi ne ma wanda ya kamata ya ji kunya, Yahudawa ya kamata su ji kunya. Dibe da suka wa Annabi Musa. Annabi Musa ya je da su, sun yi magana, sun ji magana Allah fa da kunnansu. Amma me suka ce? Ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wanda ya ji zancen Allah da babu tafinta ya ji zance na Allah, amma kuma ya ce lan nu'mina laka, ba mu imani da kai ya kai Musa, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah fili da fili. Tsawa ta kama su, sun ka faɗi sun ka mutu. Bayan sun mutu kuma Allah ya sake tayar da su.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Aka tayar da su bayan mutuwarsu, amma kuma wannan bai yi amfani ba, bai sa suka bi Allah ba. Bayan an tayar da su bayan mutuwarsu, mutum ya mutu ya tashi, amma kuma ya sake kangare ma Allah. Aka ce su fita jihadi, suka je wajen jihadi, mai suka faɗi? Lan da kulaha ma damu fiha.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Wayanda aka tasowa bayan mutuwa aka ce to ku je wajen jihadi, suka ce wallahi ba mu shiga garin da aka ce mu yaƙa ma damu fiha, matsawar su mutanen da ke ciki suna nan ciki, sai dai su fita mu shiga garin sagada. Don haka in ma wani abu ne, fa zahab anta wa rabbuka faqatila, ka je kai da Ubangijinka ku yaki. Inna hahuna qa'idun, mu muna nan zaman mu daren da kyam. Mutanen da suke haka, waɗanda suke kashe annabawa, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To waɗannan fa kashe annabawa suke yi. Mutumin da ke kashe annabawa, wace irin aya ce Allah bai gwada wa Banu Isra'ila ba? Sun yi imani, sun bi Allah, dawa suke suna saba ma Allah nau'in sabo daban-daban. Sannan su soki musulunci, su ne mazinatan duniya yau, zina wadda babu kunya cikinta. Su ne suke tallar tsiraici, suna ɗaure matsiraici gindi. Su ne 'yan luwaɗi. Tun da bakin 1973 Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta sanya ma luwaɗi stamp, su tuɓe gaban 'ya'yansu da jikokinsu da sauransu, gaban mutane a tuɓe tsirara a zo a yi zina, ana taɓa musu, tsoho na zina yana saduwa da tsohuwa. To waɗannan su ne za ka ce wai sai an tsaya domin kada magautan musulunci su riƙa zana katun ɗaya annabi suna menene. Waɗannan ba za su taɓa yarda da kai ba sai ka bar musulunci. Allah madaukakin sarki ce afatatma'una an yu'minu lakum.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Don haka sun riga sun san zancen Allah. Allah ya ce afatatma'una an yu'minu lakum, shin kuna kwaɗayi na su yi imani da ku, su gaskata ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhali ɓangare daga cikin su sun zamo suna jin zancen Allah, gashi sun san zancen Allah ne. Wasunsu ma sun je sun ji zance na Allah da kunnuwansu, sun bai yuharrifunahu, sannan su dawo gida su juya shi, su ki faɗi ne yadda yake, wahum ya'lamun. To fassara irin waɗannan masu juya zancen Allah ita ce za ka ɗauka ka zo ka kawo muna irin su Ignatius Goldziher, su Joseph Schacht, su Margoliouth, su ne za ka ɗauko fassara suka kawo muna, ka ce mu aje fassara irin ta su Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, alimul Madina, irin ta su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabir fil Mihna, irin ta su Imamul Bukhari Al-Kabashun Natih, Amirul Mu'minin fil Hadis. Kaga akwai rashin hankali cikin wannan ko? Don haka su Yahudawan su je su gama da matsalolinsu kamin su dawo muna. Sannan mu addinin mu is a perfect religion. Tsohon prime minister na Ingila ya ce wallahi Ingila da UK gaba ɗaya ba za a samu ci gaba na tattalin arziki ba sai an dawo tsarin musulunci. Wani babban archbishop ya ce wallahi ba za a samu zaman lafiya ba UK da ci gaba na tattalin arziki sai an dawo matsarin Allah. Malaman kimiyya nawa ne suka dibi musulunci suka musulunta? Da baya bayan nan fa ne suka san cewa yawan ruwan da ake yi duk shekara yawa guda ne ko? Sai dai rabon da ake ba kowace ƙasa shine ya bambanta. Bana a baku da yawa, a ba wasu kaɗan. Baɗi a ba wasu da yawa, a baku kaɗan. To sai gashi mu hadisi ya zo a al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, cewa babu wata shekara wadda tafi wata shekara yawan ruwan sama. Annabi ya faɗi haka shekara 1400 da suka wuce. Sannan ga hadisai na da dama masu ƙarfafa kuma irin wannan fahimtar. Yaushe ne suka san da cewa tsakanin walƙiya da cida wa ake farawa? Kai wani kake fara gani? Walƙiya, sannan cida ta zo. To cida ake farawa, sannan walƙiya. Ana fara ta ne with fraction of seconds, amma saboda speed of light 3 times 10 to the power of 8 meter per second ya wuce speed of sound, don shi na light sai ta yi overtaking na sound, ta riga isuwa. Don haka in ra'ayinsu za ka ɗauka, ka koma ka ce biri shine asalin ɗan adam, shi ma birin asali ne daga wata dabba, ita ma dabba daga wata dabba, ita ma har a koma a filament wanda ya fara aukuwa a cikin ruwa bisa ga mazhaba ta Alfred Russel Wallace. Ka koma can, ka koma ra'ayi na irin su Erasmus Darwin, su Charles Darwin, su Jean Baptiste Lamarck da malaman neo-Darwinism. Ka koma ra'ayinsu, ka koma ra'ayi irin na steady state, ka aje ra'ayin musulunci wanda science na 21st century yake tabbatarwa, Albert Einstein theories of relativity suke tabbatarwa da sauransu. Don haka musulunci addini ne is a perfect, ba mu buƙatar Yahudawa. Abinda kawai muke so a fassara nasso, sannan fassara mai kyau. Idan ka ce za ka fassara hajara ɗin nan da wata mummunar kalma, ka ce wai manzon Allah ya zance mai muni, sai mu ce maka to fassara mana wa in kunta fi shakkin mimma anzalna.
وإن كنت في شك مما نزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah madaukakin sarki ce wa in kunta fi shakkin, idan dai ka zamo cikin shakka, mimma nazzalna ilaika, ga abinda muka saukar zuwa gare ka. Menene hukuncin shakka ga Qur'ani? Kafirci. Don haka idan ka ce irin wannan fassarar ta gatari ita kake ma Qur'ani da hadisi, to sai ka ce annabi kafiri na anan, domin Allah ya ce wa in kunta fi shakkin mimma nazzalna ilaika, in ka zamo cikin shakka ga abin da muka saukan maka, to ka tambayi waɗannan da muka baiwa littafi gabaninka, su sun san Ƙur'ani gaskiya na. In kai shakka kake yi. Sa'id bin Jubair wajen fassara wannan ayar dole sai a yi taka tsantsan.
In ma kai ka zama kafuri mai fassara, ko kuma ka ce annabi kafuri ne. An gane? Yace to ai fassara shine ma sa'ala, annabi bai tambaye su ba. Tunda bai tambaye su ba kenan bai zamo cikin shakka ba. Dama an ce in kana cikin shakka to ka tambaye su. To bai tambaye su ba, kenan bai cikin mi, bai cikin shakka. Kaga dole sai a yi amfani da basira an fassara nasi yadda ya kamata. Ko wajadaka dallan fahada, kana ce ma annabi batacce? Ga can inda muka fassara kwanakin baya, kana ce ma annabi Adam mushriki? Eh? To ya uwa musulmi, don marasa ilimi sababbin musulunci waɗanda suka musulunta amul wafdi, ƙauyawan Larabawa sun zo, annabi bai da lafiya, sun ce yana yiwa annabi yana sumbatu ne. Su ba su san irin wannan magana ta haramtu a ce annabi na sumbatu ba. Shin don Allah ya uwa musulmi, ina tambaya, shin a cikin nan ya isa a ce ma annabi irin waɗannan kalmomin da wannan mutumin ya ambatan ma annabi? Akwai abin da ke nuna annabi mutumin banza ne, ba gidaje, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza? Cikin wannan hadisin kun ji haka? Kenan wa ya faɗi haka? Shi ya faɗi haka. Ka ko ga ana shari'ar musulunci. Sannan muna da hadisi, a yi haƙuri, muna da hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahaba annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi na ba su labari, ya ce yinin juma'a shine mafificin yini. Ya ce babu wanda ke min salati cikin ku face an kai min salatin nan, sai Allah ya kai min wannan salatin. Sai suka ce wa kaifa tu'radu salatuna alayka, ya ake kai maka salatin mu, ya aka bijiro maka da salatin mu? Wa qad armaita, alhali kana cikin ƙasa ka ruɓe. Kaga ba su san annabi bai ruɓewa ba ko? Suka ce ka ruɓe. Faƙala, sai annabi ya ce a kuskure ne, inna Allaha harrama alal ard an ta'kula ajsadal anbiya'i. Ai Allah ya haramta ga ƙasa ta ci jikuna annabawa. Hadisi ne sahih, yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1047 da 1531, Sunan Ibn Majah hadisi na 1085, Sunan Darimi hadisi na 1572, Sahihul Jami hadisi na 2212. An fahimci wannan? Sa'an nan akwai maganganu na malamai da dama, maganganu masu kyau ƙarƙashin wannan hadisin, waɗanda suke nuna abin da ake nufi. Wal muradu bihi huna ma yaqa'u min kalamil marid allazi la yantazimu wa la yu'taddu bihi li adami fa'idatihi. Wa wuqu'u zalika, yin magana ta sumbatu, minan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, mustahilun, kurarren abu ne. Li'annahu ma'asumun fi sihhatihi wa maradihi, saboda annabi tsararre ne, ma'asumi ne a lokacin lafiyar shi da lokacin ciwon shi. Liqaulihi ta'ala wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam inni la aqulu fil ghadabi war rida illa haqqa. Cewa ban faɗin komai a lokacin fushi da lokacin jin daɗi face gaskiya. Hadisin Abu Dawud ne, hadisi na 3646, Imam Ahmad a Musnad hadisi na 6510 daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Yace wa iza urifa zalika fa inna ma qalahu man qalahu munkiran ala man yuqifu min imtisali amrihi bi ihdaril katafi wadawat, faka annahu qala kayfa tatawaqqafu atazunnu annahu ka ghairihi yaqulu lihizyan fi maradihi imtasil amrahu wa ahdirhu ma talaba fa innahu la yaqulu illa al-haqq. Yana cikin Fathul Bari juz'i na 8 shafi na juz'i na 7 shafi na 821, cewa manzon Allah ma'asumi ne, bai magana ta sumbatu. Waɗanda suke zaton yayi sumbatu sababbin shiga musulunci ne.
Kuma su ba a kama su da wannan laifin. Shi kuma Umar ijtihadi yayi, ya gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jarabawa ce yake musu. Yace hasbuna kitabullahi, a littafin Allah ya isan muna, duk shiriyar duniya tana ciki, in mun riko da shi ba za mu ɓace ba. Akwai illa ga Umar? To wani ya ce ma Umar kafuri kan wannan maganar, shi kuma wannan ya zo ya ce manzon Allah ba gidaje menene da sauransu. Kun ga lokaci ya yi muna yau ko? A wani sati insha Allah za mu tashi daidai inda yake cewa gawon manzon Allah ta cika ta ruɓi tana wari bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da za a ce gawa uba ne ta ruɓe tana wari, yana jin daɗi? To yawwa musulmi fa, in an taɓa kowa mun ƙyale, in an taɓa manzon Allah ba mu iya ƙyalewa. Ana taɓin duk wanda ake taɓi ƙasar nan, kun ji magana ta? Shekara da shekaru, sai in shekara 10 yana tafsir baka ji na ambaci kowa ba. To amma manzon Allah aka taɓa a nan. Ni ko ya an taɓa manzon Allah hankali na tashi yake yi, sai yanzu mahaukaci. Don haka duk abin da ya fito ga bakina zan iya faɗin shi, ma dama aka taɓa manzon Allah, domin ina son manzon Allah. Na fi son manzon Allah bisa ga uwata, na fi son shi bisa ga ubana, na fi son shi bisa ga kaina, na fi son shi bisa ga mutane ga baki ɗaya. Don haka ni kan fita hayyacin kaina duk lokacin da aka ce za a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya ganar da waɗannan mutanen kuskuren su, ya ba su ikon gyarawa. Mu kuma ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara nuna mana tafarki madaidaici, ya ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya daga sharrin maƙiyan musulunci minal yahudi wan nasara, da duk wani mai ƙiyayya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.